Jam'iyyar APC ta mayar da martani ga kalaman Salihu Muhammad Lukman, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa Arewa maso Yamma, wanda ya yi iƙirarin cewa shekaru 9 da APC ta yi tana mulki ya fi lalata ƙasa a kan wanda jam'iyyar PDP ta yi cikin shekaru 16 da suka gabata. Lukman ya caccaki tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu, inda ya zarge su da kasa cimma burin 'yan Najeriya da kuma cika musu alƙawuran da suka ɗauka musu. A wata sanarwa mai taken "Gina Dimokuraɗiyyar Najeriya", Lukman ya koka da yadda ake tafiyar da harkokin mulki a ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda ya bayyana cewa mulkin jam'iyyar ya kasa magance matsalolin da ke addabar ƙasar nan da suka haɗa da rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki da cin hanci da rashawa. Ya ce APC bata cika yadda aka yi tsammani daga gare ta ba a lokacin da ta kawar da PDP a zaɓen shekarar 2015, wanda mataki ne da ya kawo ƙarshen mulkin shekaru 16 na jam'iyyar ta PDP. Lukman ya kuma nuna rashin jin daɗinsa da rashin haɗin kan da ke tsakanin jigajigan 'yan adawa, wanda a cewarsa hakan zai biya wa shugaba Tinubu damar zarcewa kan mulkin ƙasar nan ba tare da wata matsala ba, inda ya ƙara da cewa shugabannin jam'iyyoyin adawa sun kasa haɗa kai don samar da babban ƙalubale ga APC gabanin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe, maimakon haka duk sun fifita burinsu na siyasa. A cewar Lukman, mun fi PDP da muka kayar a shekarar 2015 barna a ƙasar nan. Sannan ya soki jam'iyyar APC da yin zagon ƙasa ga jam'iyyun adawa tare da samar da wani yanayi da ya danne muryoyin 'yan adawa tare da jefa rashin yadda a tsakaninsu. A cewarsa, a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar PDP, 'yan adawa sun fi samun damar bayyana albarkacin bakinsu cikin kwanciyar hankali. Lukman ya ci gaba da cewa Buhari da Tinubu sun ci amanar da 'yan Najeriya suka ba su. Maganar gaskiya ita ce, tsohon shugaban ƙasa Buhari da kuma shugaban ƙasa mai ci Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun zama masu son kai kuma sun kasa samar da shugabancin da ake buƙata domin fitar da ƙasar nan daga ƙalubalen da take fama da shi a yanzu, in ji shi. Ya yi nuni da cewa jam'iyyar ta yi yaƙin neman zaɓe a shekarar 2015 kan muhimman batutuwa uku da suka shafi matsalar tsaro, tattalin arziki da yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai dai ya ce waɗannan batutuwa sun ƙara taɓarɓarewa ne a ƙarƙashin mulkin APC, tare da 'yan Najeriya na fuskantar matsalar rashin tsaro da talauci da taɓarɓarewar tattalin arziki.
Sai dai daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC, Alhaji Bala Ibrahim, da ya mayar da martani ya kare yadda jam'iyyar ta gudanar da ayyukanta tare da nuna shakku kan kalaman na Lukman.
Ibrahim ya lura cewa Lukman ya kasance jigo a cikin shugabancin jam'iyyar da kuma tsara manufofin jam'iyyar tsawon shekaru 9 da yake ƙalubalanta. Sai dai fadar shugaban ƙasa ta yi tsit yayin da ɗaya daga cikin wakilinmu ya tuntuɓi makusantan shi domin jin ta bakinsa, amma har zuwa haɗa wannan rahoto ba mu samu wata amsa ba daga gare su dangane da kalaman na Salihu Lukman.